الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم باليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. وأورثنا القوم الذين يستضعفون في الأرض مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وأورثنا الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون. وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai tarin albarka, Masallacin tunawa da shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam da ke unguwar Dosa 'yan majalisu a cikin wannan jiha ta Kaduna, a wannan yini na Juma'a wanda ya yi daidai da 19 ga watan Safar, watan biyu, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina muna shekara 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan Satumba, watan tara, shekara ta 2022. Ubangiji subhanahu wata'ala nake roƙo ya sada mu da dukkan alkhairi da ke cikin wannan yini mai albarka, ya kuma kare mu daga kowanne irin sharri. Iyayenmu, malamanmu, surukanmu, yayyenmu da ƙannanmu da sauran musulmi da suka kwanta dama suke cikin ni'imar Allah, muna roƙon Allah ya ƙara musu. Waɗanda suke cikin jarabawa, muna roƙon Allah ya yafe musu, ya rangwanta musu. Mu da muka rage, in tamu ta zo, Allah ka ba mu ikon cikawa da imani. Majinyatanmu waɗanda ke gidaje da asibitoci da waɗanda ke yawo da larurar a tsaitsaye su kai su komo, muna roƙonka ya Allah ka ba su lafiya. Waɗanda ke da lafiya kuma Allah ya ƙare su da lafiya. To ƴan uwa musulmi, gashi Allah subhanahu wata'ala cikin ni'imarsa da rahamarsa da jin kansa ya azurta mu da samun damuna, shine ruwan sama mai albarka. An samu ruwan sama, kuma yanzu gashi muna dosan lokacin kaka. Waɗansu manoma tuni sun cire wasu daga cikin amfanin gona da Allah ya ba su, wasu kuma suna harama cirewa. To ina jan hankalinmu da duk wanda Allah ya bashi iko yayi noma, kuma abin da ya noma ɗin nan ya kai nisabi, to ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala ya cire haƙƙin Allah. Domin ita zakka ba abin da take ƙara wa dukiya sai albarka. Shi yasa a harshe na Larabci, a lugance a harshen Larabci, malamai suka ce ma'anar zakka hiya tuhur wa sharafu wan nama'u wa ziyadatu wal baraka. Ma'anar zakka takan tsarkake dukiya, shine az-zaka. Duk mutumin da yayi zakka tamkar ya tsarkake dukiyarsa ne. Sannan da daraja, zakka kan ƙara wa mai yin ta daraja duniya da lahira da samun ɗaukaka. Sannan ita zakka akan kira ta da kalmar annama, haɓaka, takan haɓakar da dukiya. Sannan akan kira ta az-ziyada, takan ƙara wa dukiyar mutum albarka ta kowanne gefe. Sannan akan kira ta albaraka, wannan kalma ta azzaka. Amma a bayanin malaman musulunci, bayanin malamai na shari'a, suka ce hiyal qadrul wajibu ikhrajuhu limustahaqihi fil mali alladhi balaga nisaban muayyana bi shurutin muayyana. Suka ce abin da ake nufi da zakka wani gwargwadon abu ne da zaka cire kaɗan wanda ya zama wajibi a fitar da shi ga waɗanda suka cancance shi, kuma a cikin dukiyar da ta kai nisabi, kuma in ta kai nisabi da waɗansu sharuɗa waɗanda aka keɓance. Amma saboda sharrin sheɗan sai kaga mutane da yawa suna watsi da al'amarin zakka. Ita zakka ita ce rukuni na uku daga cikin rukuni da ginshiƙan addinin musulunci guda biyar. Bayan imani da sallah, to sai zakka, ita ce rukuni na uku. Kuma Allah ya gwama sallah da zakka a cikin Alƙur'ani, ya haɗa su a cikin wuri guda a aya guda, wuri 82, domin ya nuna mana ba sa rabuwa, dukkaninsu ginshiƙai ne na addini. Kana sallah baka zakka, Allah ya baka abin da zaka fitar da zakka, kana fitar da zakka baka kula da sallah ba, baka sallah, to akwai haɗari. Wajibi ne yadda kai sallah, idan har Allah ya baka abin da ya isa fitar da zakka, to wajibi ne ka fitar da wannan zakka. Kuma an shar'anta wa al'ummar annabi zakka ne a shekara ta biyu bayan hijira cikin watan Shawwal. Bayan annabi ya yi hijira zuwa birnin Madina ya shekara ɗaya, a shekara ta biyu a watan Shawwal Ubangiji ya farlanta al'amarin zakka. Sannan ita zakkan nan kashi biyu ce kawai, zakatu amwalin wa zakatu abdani, wa hiya zakatul fitr. Akwai zakka ta dukiyoyi, akwai zakka ta jiki, wanda in an kare azumi ita wannan akan yi ta, ita ake kira zakkar kono, zakkar fidda kai, ita ce zakatul fitr. Zakatul amwal na farko ɗin nan tana da nau'ika guda shida. Akwai zakatul asman, Na farko kenan. Wa zakatul urudi tijara, na biyu kenan. Wa zakatu dhuru'i was thimar, na uku kenan. Na huɗu, wa zakatu bahimatul an'am. Na biyar, zakatul ma'adin. Na shida shine zakatul rikas. Waɗannan su ne nau'ikan dukiya da in Allah ya baka zaka fidda zakka. Akwai kuɗi, ane musu zakka. Akwai kadara ta kasuwanci wanda juya ta kake, in kana da kamfanin mota, in dai ka kasa motocin ne, kadara ce ga ta an kasa, dole za a lissafa in shekara ta yi a hada da cash da ke hannu a cire zakka. Ko wani shago ne, wannan kadara ce amma sai da su ake provision. Ko wani shago na injina da ka buɗe suna kasuwa, urudu tijara kenan, kadarar da aka kawo ta an baza ta don siyarwa, ita ma tana da zakka. Sannan akwai zakkar noma, zuro, shuka da aka yi wanda Allah ya bayar yabanya mai albarka har aka samu amfani da 'ya'yan itace, su ma suna da zakka. Na huɗu, zakkar dabbobi na ni'ima. Na biyar, zakka na ma'adini wanda ake tonowa a ƙarƙashin ƙasa. Na shida, zakatun rikaz, bizne irin wanda lokacin jahiliya sai mutum ya buzna maƙudan kuɗi a ƙasa a gonarka ko a wani wuri, sai ka zo bai ko gwamnati ko sai aka tona sai aka ga irin wannan rikaz da aka bizne, in an cire shi ma akwai zakkar da za a cire. Amma maganar da nake so mu yi a yau cikin nau'ikan nan guda shida shine za mu yi magana ne akan abin da ya shafi zakatu zuru'i was thimar. Zakatu zuru'i was thimar, zakatu kayayyakin gona da kuma 'ya'yan itace. Ya ku ƴan uwa, hadisi ya inganta daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wanda Ibn Majah ya ruwaito. Sannan al-Imam al-Hakim shi ma ya fitar da hadisi. Albani ya kawo shi da daraja ta Al-Hasan a cikin littafin sa As-Sahiha. Abdullahi dan Umar ya ce aqbala alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya ma'asharal muhajirin, khamsun idha butulitum bihin wa a'udhu billahi an tadrikuhun, lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw wa lam yanqus al-mikyala wal mizan illa ukhidhu bis-sinin wa shiddati al-mu'na wa jawru as-sultani alayhim ولم ينقصوا ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا ولم ينقضوا عهد الله وعهد رسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله بأسهم بينهم. Rashin cire zakka yakan jawo wa ƙasa bala'i da masifa, ƙasa ta bushe. Allah ya iya barin ku ya ba da ruwan ku yi shukar, abin da kuka shuka ya fito, amma a kwashe mai albarka tunda ba kwa zakka. Ko kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo ƴan tahaddasa ana ku noma, kamar halin da muke ciki. Ga ruwan an yi, amma wasu ɓangarori ƴan ta'adda su mamaye wuraren su hana ku yin noma. Rashin zakka masifa ne, yakan kawo ɗaukewar ruwan sama, yakan kuma kawo bushewar ƙasa. Ruwan da za ku sha ma in ba ku yi hankali ba, sai kun gina bohol duk zurfin shi ya jawo ruwan daga cikin ƙasa, duka Allah ya busar da ruwan da ke ƙasa in mutane ba sa cire zakka. Abdullahi dan Umar ya ce ma'aikin Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya fuskanto mu, sai ya ce ya ku taron muhajirai, abubuwa guda biyar idan aka jarrabe ku da su, ina roƙon Allah, ina nema muku tsarin Allah game da su. Na farko, lam tazharil fahishatu fi qaumin qattu, alfasha bata watsu a cikin wasu mutane ba da dai, hatta yu'linu biha, har su bayyana ta, ba sa jin kunyar kowa. Su bayyana alfasha a ko ina, ba sa jin kunyar kowa, illa fasha fihi mutta'u, face annoba ta watsu a cikin su. Wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, da rashin lafiya curuta da iyayensu da kakanninsu da suka shuɗe ba su san da su ba, sai Allah ya jeho musu curuta da rashin lafiya wanda iyayensu da kakanninsu ma ba su san da su ba. Allah ka tsare. An zo alfasha ta watsu, ba birni ba, ba ƙauye ba, ba talakawan ba, ba masu kuɗin ba. In ka diba wannan bala'i ta alfasha, Ba matan aure ba, ba 'yan mata ba, ba zaurawa ba, ba samari ba, ba manya ba, ba shugabanni ba, sai wanda Allah ya tsare. Alfasha a nan tana nufin zina. In ta watsu cikin mutane, a yi zina a mota, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yi zina a zaure, mutum ya zo ta'i da 'yar mutum a ƙofar gidansa, a zauren gidansa, ya ɓata mai yarinya, ya yi zina da ita a zaure. Kadiba yadda zina ta fantsama cikin al'umma, kai ka ce ba babban laifi ba ne da babban zunubi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya haramta. Alaramma, bari mu faɗi guri uku da Allah ya kira zina da alfasha a cikin Alƙur'ani. Wuri na farko, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum.
Wallati yatina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alayhinna arba'atan minkum.
Jamil.
Fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut أو يجعل الله لهن سبيلا.
Wuri na farko kenan da Allah ya kira alfasha da kalmar zina. Nan alfasha tana nufin zina. A wani wuri alaramma Allah ya ce wa man lam yastati minkum
wa man lam yastati minkum qawlan an yankiha al-muhsanati al-mu'minati famimma malakat aymanuhum aymanukum من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنين محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان.
malakat
فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف
ما على
المحصنات من العذاب.
جميل.
ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله سميع عليم.
والله غفور رحيم. على رمى.
وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
Wuri na biyu kenan suratul Isra'i wa imma tu'ridanna anhum
wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura.
Wala taj'al yadaka
ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما مهسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر. إنه كان بعباده خبيرا.
Kabiran basira.
إنه كان بعباده خبيرا بصيرا.
Wala taqtulu auladakum.
ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا.
Dalili.
إنه كان فاحشة وساء سبيلا.
Duka a waɗannan ayoyi da Allah alaramma ya karanta a cikin Alƙur'ani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci zina da alfasha. Ba al'ummar da za ta bayyanar da alfasha, in ji Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wallahi sai annoba ta mamaye ta da curuta, rashin lafiyan da ya fi ƙarfin kowanne consultant. Duk inda za a shiga a duba rashin lafiya ne za su ta faruwa, mutane su ta ɗanɗana kuɗarsu. Kuma abin da ya jawo wannan zina, saɓawa Allah. Allah ka tsare. In ban da rahamar Ubangiji fa, ku tuna 'yan ta'addan nan a ƙasan nan suka shiga wani ƙauye, suka shiga ƙauyen suka kwashi matan aure na garin, matan aure Suka tafi da su babban masallaci na garin, suka yi zina da su a cikin masallacin. Suka kwaɓe matan auren nan a masallaci ɗakin Allah, suka yi zina da su a jihohin arewacin Najeriya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko yanzu idan aka ce namiji suka kama, akan ji bakin ciki, amma ba kamar ƴa mace ba. Saboda sa iya keta mutuncinta. Bayan abin da za su karɓa, sa iya saka mata cuta su lalata matuntakarta, su zubar da alfarmarta da mutuncin, saka mata cututtuka. Allah ka tsare mana imanin. Shi yasa muke addu'a, duk wanda ke da hannu a cikin wannan harka ta ta'addanci, tunda kan bandits da duk wanda yake rabewa da ta'addanci yana zubar da jinin bayin Allah wanda ba su ji ba ba su gani ba, muna roƙonka ya Allah da tsarkakan sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka, kowaye cikin malamai yake, cikin shugabanni yake, cikin attajiran ƙasar nan yake, cikin sarakuna yake, duk inda yake, ya Allah, talaka ne shi, kowaye, Allah ka tona asirin shi. Ba ma goyon bayan ta'addanci ta kowanne ɓangare, domin in ka goyi bayan mai laifi ka taimaki azzalimi, duk sai Allah ya haɗa ku a wuta. Allah ya gaya mana wala tarkanu ilal ladhina zalamu
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Wallahi ƴan uwa, harkar ta'addancin nan yau in ka je wani gurin sai ka zubar da hawaye. Mutumin ƙauye wanda daɗi yake ji a rayuwar duniya, me aka mai na moyewar rayuwa? A bashi ma ya zauna a ƙauyen lafiya ya noma, wasu ƙauyukan an hana, an tarwatsa su, an kore su, wasu an kashe musu mazaje, an bar matan, an bar yara ƙanana marayu. Ka je inda ake gudun hijira ka ga ƙananan yara da mata, in kana da imani sai ka yi hawaye. Ba su da damar su kona gidajensu, abinda za su ci ma ya gagare su. Mutumin ƙauye da noma ya dogara, Allah ya kawo albarkar ruwan sama yayi noma, a ciki zai aurar da yarsa, a ciki zai yi harkar biki in yana da wanda zai taimaka ma cikin ƴan uwa, a ciki zai yi harkar suna in matar shi ta haihu ya samu dabbar da zai yanka, a ciki zai yi ƴan gyare-gyarensa, wani ma sai da kakan zai ɗan yi ɗinki kala biyu, an cire amfani, ya ɗan ware wani abu da shekara mai zuwa zai sake nomawa. An zo an tarwatsa su malam, an hana su harkar noman nan, an waje-waje da su, an hana su zaman lafiya. To ka ce wanda ke goyon bayan wannan, ai ko ba mu ce Allah ya isan mana ba, sai Allah ya saka mana. Domin ka kaddara yau a ce kai ne a wannan matsayin, da gidanka da iyalinka da kake komawa, ƴaƴanka su zo a ce kai ne ke gudun hijira, ko ɗan uwanka ko mahaifinka ko wani naka a kashe, ko a kama ana neman kuɗin fansa, ba ku san halin da yake ciki ba. Ai ba iyakar tashin hankalin da ya kai wannan. Shi yasa mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. Allah ya ba mu aminci da istiqrar. Masu wannan harka muna roƙonka ya Allah, inda rabon shari'a gare su Allah ka taɓa zukatansu. In ba rabon shari'a kuma ya Allah ka wargaza aniyarsu. Allah ka mayar musu da maki da su. Ba ma goyon bayan ta'addanci ko kusa ko nesa. Domin musulunci bai yarda da ta'addanci ba. Kuma za mu ci gaba da addu'a da duk mai hannu a cikin wannan abin Allah ya tona masa asiri. Kuma ƴan uwa musulmi, jini shine Allah zai fara hukunci a tsakanin mutane a ranar alkiyama. Domin duk da ci gaban da muka samu a duniya a yanzu na harkar kimiyya da fasaha da technology da harkar lafiya da wani bincike da ake yi, har zuwa yau, tun daga Allah ya tsira duniya har zuwa yau, ya hana ɗan adam a ƙwaƙwalwar da ya bashi da bincike ya iya sana'anta jini da zai gabatar dan a siya. Dole ya amfani da jinin na Allah ta'ala. Ko yanzu matarka za ta haihu ana buƙatar jini, ko ka saya na wani da aka ɗiba baka sani ba aka gyara shi, ko kuma ka kira ƴan uwa ai gwaji, in ajin jinin yayi daidai da wanda ka kira su ɗiba su gyara su ajiye na Allah nan dai a sa mata in ta haihu an samu rashin jini. Ai baka taba ganin an yo jini na siyarwa in dai ba na wani aka ɗiba ba, a ce wannan jini ci gaban ilimi ne ya kawo aka yi shi. Billahi lazi har yau babu duk duniya. Duk inda ka ga jini na Allah ne.
In ko mutum ya barar da jinin nan, ya zubar da jinin wani, to ya jira bala'in da zai fuskanta a ranar alkiyama. Allah ramma, Allah ya gaya mana wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'mina mala yanzu.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا وإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة فإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما.
Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Muna roƙonka ya Allah ka sanya har mu koma ga duniya ko ta hanyar kuskure, kada ka sa Allah jinin wani ya zuba ta hannunmu. Ko da mota Allah kada ka sa mu latse wani, mu ɗauki nauyin azumi da biyan diyya da wannan kisa na kuskure. Allah ka sa hannayenmu har mu koma gare ka kansu taɓa jinin wani. Muna roƙonka ya Allah ka yafe mana laifuffukan mu. Muna roƙonka ya Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Wani bawan Allah ya ce a roƙi ƴan uwa musulmi yana da matsalar sa shi cikin addu'a Allah ya yaye masa. Muna addu'a Allah ya yaye masa matsalar sa. Dukkan musulmi matsalolin da ke damu mu Allah shi yaye mana. Allah ya biya mana bukatocin mu na alkhairi, ya ba mu damuna mai albarka. Wannan masifa da rashin kwanciyar hankali da sauran bala'o'i Allah ka yaye mana. Allah ka ba mu ikon tuba daga zunubanmu da mu da zuriyar mu, ka raya mu akan sunnar manzanka, ka kare mu daga kowanne irin shari domin tsarkakan sunayenka. Allahumma rabbana innana zalamna anfusana zulman kathira wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ja'al ijtima'ana hadha ijtima'an mubarakan marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wala minna wala ma'ana shaqiyan wala mahruman wala maqdula bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.